Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai.
Aliyu.
Na hajiya.
Wani abu ya faru a babban ma'aikata, kamar yadda fuskarka ta fallasa mu.
Gaskiya ne, haka ne hajiya.
Menene ya faru wanda ya ɓata maka rai haka, wanda fuskarka ta kasa ɓoyewa?
Mun je babbar ma'aikata kuma mun leƙa office office. Daga ƙarshe ne muka leƙa office ɗin Umar Hashim. A can ne idanuna ya gane mu yadda shi da wasu mutane suke wasa da dukiyar mahaifinmu.
Ina fatan dai baka tanka musu ba, domin kada su yi tunanin wani abu a kai, ko Aliyu?
Abin ya ɓata min rai mutuƙa. Na so in musu magana, wata zuciyar ta hana ni.
Very good, Aliyu. Ka yi kyan kai sosai kuma na ji daɗi. Za ka iya tafiya.
To ranki daɗe, na gode. A tashi lafiya.
Yanzu ne na fara samun makamai wanda zan yi amfani da su domin na yaƙi Umar Hashim har sai ya bar babban ma'aikata. Wani sabon al'amari ne ya tunkaro. Ya ce lallai ya kamata na kira ka domin mu haɗu saboda mu tattauna.
Ranke daɗe, na fahimci wannan al'amari ne mai girma a yanda na fahimci yanayin da ke ciki.
Iro.
Allah ya ƙara miki nasara da nisan kwana, Hajjaju.
Mun tsara plan na kawo Aliyu kuma komai ya tafi daidai.
Tabbas.
To amma baya ta haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranke daɗe, me kuma ya faru?
Gashi.
To ranka daɗe, na gode.
Yawa.
Yawa. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Umar Hashim, akwai wani al'amari da yake tafe da ni. Sai dai al'amarin yana da muhimmanci sosai.
Ina jin ka sojan ma'aiki, menene ke faruwa?
Na zo ne a madadin Karima game da.
Ban katse ka ba, sojan ma'aiki. Amma na san in dai magana ce akan Karima, bai wuce akan abin da ya haɗa mani da ita ba, ko?
Ƙwarai ko Umar Hashim.
Ta nuna nadamar ta matuƙa. Shine ta ce tana jin nauyinka. Da da kanta za ta zo ta baka haƙuri, amma
Sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban tare numfashinka ba. Ni duk abin da ya faru a wurina ya riga da ya wuce. Sai dai mu fatan Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana gabaki ɗaya.
To alhamdulillah, amin summa amin.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Mai girma Matawalle ya buƙaci Aliyu ya kawo takardun makarantarsa. Sannan idan ya kawo takardun makarantar nasa, kafin ya ɗauke shi aiki a babban kamfaninsa. Bayan Aliyu ya gaya masa ƙudurinsa da kuma irin kalan gudunmawar da yake so ya bayar akan dukiyar mahaifinsa, shi ne mai girma Matawalle ya faɗa masa haka.
Dankali ga ƙoshi ga kwanan yunwa ranke daɗe. Kin ga ku wannan jahilin ko firamare bai yi ba. Wallahi. Ba abin da ya sani sai spana.
Duk manta da komai Iro, yanzu dai ga ruɗaɗɗen halin da ya tunkaro mu. Na neme ka ne domin mu san mafitar da za mu magance wannan matsalar cikin ruwan sanyi, kamar yadda kawo Aliyu ya tabbata, shi ma wannan ya tabbata.
Alhamdulillah, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ranka ya daɗe, an dace kuwa?
An dace.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ranka ya daɗe. Yawa.
To madalla.
To ni ne da godiya. To, masha Allah. Na gode fa.
Ne da ke Allah ke.
Na gode.
Allah ya tsare.
Masha Allah.
Sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gama wannan maganar, amma na lura kamar akwai wani abin da kake so gaya mu. Haka ne?
Gaskiya ne, akwai wani al'amarin da ban gaya maka shi ba.
Menene sojan ma'aiki? Ina jin ka.
Saƙon Karima na biyu zuwa gare ka shine tana nan tana jiran dakon ji daga gare ka akan batun aurenka da ita.
Sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka bata haƙuri. Sannan kuma ka jaddada mata cewa lalle magana auren mu tana nan inda take. Kawai abin da nake so da ita shine ta ci gaba da yi mana addu'a. Ubangiji Allah tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Amin. To kai, alhamdulillah.
Sannan a gaya ma'aikata kowa da kowa za mu yi bikin tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Daɗi kan daɗi. Ita Karima tana nan zaune daram. Za ta sha labari mai kyau. Na biyu kuma ga bikin tunawa da samuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maka albarka.
Amin.
Kai, alhamdulillah. Kai, amma na ji daɗi. Yau za a yi bikin tunawa da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Rage daɗe, ke ya muke ciki da ke ne? Kin shirya yanzu ne ko ku sai wani lokaci?
A'a, na sauya shawara.
To, wace shawara kika canza?
Zan biya yadda ka ce.
A'a, ne na a ciki. Ni ma kawai umarni nake bi. Ki bani kuɗi ne na baki takardunki. Ai, kuɗi, na san kuɗi. To, ‘yan mata, ai karatu da kyau.
To, na gode.
Inda wata ma, ki so da ita.
To, shi kenan.
Hai! Iro, matsalar da ta taso kenan yanzu?
Wallahi buroda ina gayawa. Hajiya Sara yanzu haka tana can a zaune a gida, hankalinta in yi dubu a tashe yake. Saboda ɓarkowar wannan fadamar ruwan da ya ɓarke.
Iro, idan wannan al'amarin ya tafi a haka, to ina tabbatar ma da cewa duk shirin da aka yi a baya wallahi zai iya rushewa, kuma a zo a shiga wata matsala ta daban, asiri ya tono.
Sosai ma kuwa. Yanzu fa abin da nake so ka gane fa, broda, ina can ina zaune fa ina hutawa ta. Hajiya Sara ta kira ni a waya ta ce lalle lalle Iro, ko me kake ka bari ka tashi ka je ka nemo mafitar wannan ruwan da ya danno mana yanzu. To ni kuma na san ban da wata mafita da ya wuce kai buroda, kai ne mafitar.
Iro, takaddun makaranta ba za su zama matsala ba. Matsalar guda ɗaya, kar a ce kuma ta tashi.
Ka haba buroda, kana wani zancen ta zo ta tashi, wani tashi? Ka san maganar me ake? Wannan magana fa ana ma magana Alhaji Abubakar Matawalle ne. A'a, kai kana zancen ta tashi.
To kana ji na? Kwantar da hankalinka. Ina da wani mutum guda ɗaya. In dai maganar takardu ne, an wuce wajen. Sai dai akwai matsala guda ɗaya. Guda ɗaya.
Me kuma?
Yawwa.
Wallahi ranke daɗe, hankali na ya tashi sosai. Sai da ni na samu Malam Umar Hashim nake masa bayani. Ya ce min ashe ɗan uwanku Aliyu ne ya dawo.
Wallahi ya Aliyu ne ya dawo. So ya zo ya ga yanayin yadda muke aiki. Kuma in baki manta ba, ni ma ai kafin fara aiki a ma'aikatan nan sai da na zo na ga yanayin yadda kuke aiki.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan.
Amin ya Allah. Har sun wuce ne?
Eh, sun tafi tun ɗazu.
Ok, to shikenan. Za ki iya koma ofis ɗinki.
To na gode ranke da na gode.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Mutumin nan mayan kuɗi ne, baya wasa da magana kuɗi ko kaɗan, Iro. Kuma kaga bayan haka ni ma za a tanado wani abu wanda za a kawo mini zuba aljihu.
Kai ma me?
A'a, Ira, ka gane, saboda kurɗa kurɗa, shiga nan shiga nan, cikin kwana 3 zuwa 4 za a kawo takarda.
Buroda.
Na'am.
Ira ne kake magana fa buroda. Kai wani zancen shiga da fice, kai komai naka zancen kuɗi kuɗi kuɗi. Kwantar da hankalinka da Allah. Na san halin kayana, na san halin ka, isa ka ga na bullo ma da wannan maganar. Saboda na san in na zo wajenka akwai mafita.
Yawwa.
Kai, buroda, buɗe kunnenka da kyau ka ji.
Ina jin ka.
Hajiya Sara ta wangala bakin asusunta a gare ni, a gare ni ba banda kai. Amma yanzu dole in sa ka a ciki saboda ko nawa ne ta shirya za ta kashe in dai akan wannan barkowar fadamar ruwan akwai hanyar da za a toshe shi ruwan idan da halin ya koma.
In dai wannan ruwan da ya taho ne, to ni zan majanga kuma zan tare shi. Takardu sun zo hannu. Ayyo, to a banza muka zauna da su Allah ya sabi a Agege a Legas.
Ai buroda, buroda.
Alquran.
Ai wayan kuɗi ne kai buroda.
Wallahi tallahi. Kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Tilas rai yayi sosuwa.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata rajista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Pi Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Ema Transfer Voyager ta kowa. Ema ba ku da tamka nan Nijar. Ema Transfer Voyager kuke zamani.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Mota mai kyawo da kamshi.
Ema.
Mai AC kina da sanyi.
Ema.
Ga sharjar cikin takai cashi.
Ema.
Motar ba kamar ta gundaɗi.
Ema.
Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyager kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyager kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ema Transfer Voyager, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon,
Insha Allah idan ya ganni magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya yi mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Waɗansu sun higa jarrabawa, jarinsu ya karye, abin da za su ci ma ya yi wahala. Allah ta da su don rahamarka. Wasu na gidan haya, Allah ka ba su gidan kansu. Wasu ba su da jari, Allah ka ba su jari. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure, Allah ka ba su aure don rahamarka. Masu neman aure suna neman auren don ibadarka ne, Allah ba su don rahamarka. Masu neman aihuwa, kai ka ce a nema, Allah ka ba su don rahamarka. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitukal muharram.
Duk inda mutum yake a duniyan nan za ka iya tuntuɓar mu akan wannan nambobi, ko kuma mu tura maka magani duk inda kake. Ba inda ban ma tura magani, ko a ina kake za mu tura maka magani.
Sannu sarkin arna. Sannu sarkin arna. Ka zama musulmi, ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka na ka ce masa bil haqqi ya musuluntar da kai, ka yadda kayan arnanci, ka zama musulmi, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarkin arna.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi
Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Daga yau na zama musulmi, shi kuma Adamu ya shiga uku.
Ya shiga uku.
Adamu ya shiga uku dan shi ya biya kuɗi ya bada taura ya turo ni kan Amina.
To ba komai.
To yanzu ya za a yi da shi?
Ka ƙyale su, ka yadda da Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi shi ne mai can.
To ka yi arziki sarkin arna. Alhamdulillah. Wani suna za a baka yanzu?
Suna naku na musulmi.
Sunan musulmi kake sha'awa? Wanne kake sha'awa a cikin sunan musulmi?
Sunan kamantin da kai yaƙi a kaina.
Allahu akbar, suna na kake so?
To kai yaƙi, ka san yadda ake shan fama da ita tuntuni tuntuni.
To ba komai.
Ka san gwagwarmayar da aka sha a kanta?
Ban sani ba wallahi.
To wannan baiwar Allah, wahalar da muka bata, wahalar da aka bata.
Na gamsu da maganar ka matuƙa. Wato harka ce da za a samu manyan kuɗaɗe ba. Ƙwarai kuwa. To amma fa abu ne da ka sani na sani. Kuma ka san yadda hukuma take ta ƙoƙarin daƙile irin wannan kasuwanci. Abin da nake gudu, kada a je a dawo in kwana ciki. A ƙarshe ɗan aikin nan nawa da nake samu nake lallaɓawa, zo in yi asarar shi.
Musa Bamba cuwa-cuwa. Na sani, ka sani. Gwamnati tana iya bakin ƙoƙari wajen daƙile irin wayannan al'amura. Amma a yadda na san halinka, kana ji na, na tabbatar da cewa wannan abin ka san yadda za a ɗan yi kwana a yi linƙaya a ɓatar da layi. Takaddun nan su samu. Ina da yaƙinin cewar idan ka buga wa Aliyu takaddun nan, ka taɓa ganin dala a gabanka? To daga aljihun Hajiya bandar ɗan dala za a dire maka. Ina tabbatar ma da cewar ka yi bai-bai da talauci.
To zan yi wannan yaron takardun NECO da WAEC na firamare da na ƙaramar sakandare. Amma fa harka ce da ka sani ba magana ce mata kuɗi.
Godiya muke, Musa Bamba cuwa-cuwa.
Wannan ai ba ka da buƙatar godiya. Harka ce ta business. Kuma harkar nan tamu ce, mun saba ta. Kai, ina gaya maka, takaddun ma higher institution ina da mutumi na da muka daɗe muna yin wannan harkar. Ba ka da matsala da ita.
To bari ka ji.
Amma fa harka ce da magana ce fa ta kuɗi nake ta jaddada maka, magana ce ta manyan kuɗi.
Da Allah ka tsaya ka ci. Wai gyara zamanka akan kujerarka sosai. Bari in fito maka a mutum wara-wara. Wannan yaron Aliyu da za a yi wa takarda, ka san ɗan gidan wane ne a garin nan? To Aliyu ɗan gidan Alhaji Abubakar Matawalla ne. Wata 'yar hatsaniya aka samu, aka ɗan samu wata 'yar gobara a cikin duhu, takardun da suka ƙone. To ina tabbatar ma idan aikin nan ya kammala, sai ka yi dariya.
To ka gani, ba ka da matsala. Ka kwantar da hankalinka, nan da kwana 3 zan sama yaron nan takardu, ni zan kira ka ma ka zo karɓa. Amma fa maganar tana nan.
Shegiya naira. Na sani. Ai aiki a gaba.
To, ya yi daidai na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba duk shekara, Ubangiji yana ba mu damar gudanar da wannan taro na mauludin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yau ma gashi Allah ya ƙara kawo mu wannan lokaci. Muna mai farin ciki da wannan rana. Allah ya sa yadda muka fara lafiya, Allah ya ba mu ikon tashi lafiya. Sojan ma'aiki, ka buɗe mana taro da addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To ainihin jama'a, a wannan muhimmiyar rana za mu yi salati goma goma ga Annabi, hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma addu'a ga ainihin shugabanmu a Sheikh Malam Ustaz Nura Mustapha Waye, daraktan mu. Allah ya sada shi da rahmar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda yake. Salatin Annabi goma
sallallahu alaihi wasallam.
Za mu karanta qul huwallahu kafa uku da Fatiha. Ubangiji Allah ya ba musulmi zama lafiya da lafiya duk inda yake. Allah ya mana arzikin duniyar lahira. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka bar mu da manzon Allah duk gumu duk wahala. Allah ka bar mu da ahalin gidansa. Allah ka bar mu da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, dukkanin masoyansa ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات.
آمين.
من جميع الخيرات.
آمين.
في الحياة.
آمين.
وبعد الممات.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله.
Masha Allah, alhamdulillah, sojan ma'aiki, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ba da ɓata lokaci ba,
Insha Allahu yanzu za mu gabatar muku da mace ɗaya wacce za ta gabatar mana da karatun Alkur'ani mai tsarki gwargwadon abin da ya sawwaƙa. Saudat, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن الشانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Masha Allah Saudat, za mu gabatar muku da mutum ɗaya daga ɓangaren maza. Malam Abdul, za ka tashi kai mana karatun Alkur'ani mai tsarki gwargwadon abin da ya sawwaƙa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Tom, masha Allah Abdul, yanzu kuma sai Malam Umar Hashim zai yi mana takaitaccen bayani akan martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam Umar Hashim, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, abinda zan gaya muku shine wannan zama mun yi shi ne don tunawa da ranar da dama ba mu manta da ita ba. Wato ranar da aka haifi fiyayyen halitta jagaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma fi mu san kanmu da kanmu. Domin akwai wata ranar layya da ya zo zai yi layya, sai ya yanka raguna guda biyu. Ya ce wannan ragon guda ɗaya hazali Muhammadin wa alibaiti. Ya ce wannan na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalan gidansa. Sai ya ce ɗaya ragon kuma wa haza lifuqara'i ummati ila yawmil qiyamati. Sai ya ce wannan na al'ummata ne talakawa waɗanda ba su da halin yin layya tun daga wannan rana kuma tun daga nan duniya har zuwa ila yawmil qiyamati. Sannan ya ce duk wanda ya zo zai yi layya ko kuma sallar layya ta kama ba shi da abin da zai yanka yi layya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa layyan, kuma kai ka san cewa layyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya maka ta fita ka. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa ƙauna da soyayyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi mana ba ƙarama bace ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata rana da ya yi aikin hajji. Tun da safe yake ta faman ɗawafi yana ya Allah ka taimake ni ka bani ceton al'ummata. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Rasulullahi, duk abin da yake tsakanina da su na yafe musu, amma banda abin da yake tsakanin junansu i junansu. Haka Annabi ya tafi gida ga gajiya bai huta ba, amma ya ci gaba da addu'a yana yi wa Allah magiya akan cewa ya Allah, har laifin da suke yi tsakaninsu ma Allah ina roƙonka, Allah ka ba mu cetonsu, Allah ka yafe musu. La ilaha illallah. Bai gushe ba yana ma Allah magiya sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi na yadda. Ya ku yan uwa al'umma musulmi, ina ganin idan ma akwai wanda ya cancanta ku so, To babu wanda ya kai Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Saboda iya wannan kadai ya nuna cewa ba mu da masoyi a duniya sama da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Takamar mu kan annabi ne, babu martaba in ba haka ba.
Takamar mu kan annabi ne, babu martaba
in ba haka ba. Rumfar ƙwarai ta jallin kudura, ba mai riko da kai sai ya ci gari. Kawo rabin yadda yake so, domin ka ne ake sauke maɗari.
Takamar mu kan annabi ne, babu martaba in ba haka ba.
Gaba wanda bai da abin kan shi, koman shi Allah ne ya riƙa. Wa ma Muhammadun illa rasulun, in ka ga rami sai da haka. Ko da shiga musulunci ma sunan ma'aiki za a riƙa. Kowa ya barka Rasulallahi bai san ina Allah yake ba.
Takamar mu kan annabi ne, babu martaba in ba haka ba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Almadad almadad sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Ai shafa'ata, ai shafa'ata ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha, alhamdulillah.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Domin gyaran zamantakewar iyalina da ma dukkanin cututtukan da yake damun al'umma. Ita kaɗai ce ake kira da na sha na warke, na sha na ji daɗi.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center kullum bincike take da kuma nazari a cikin littattafan addinin Musulunci.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Ina masu fama da matsalar sanyi na infection kowace kala ce, ko kuma matsalar low sperm count, wato sinkewar manni ko kuma karancinsa.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanado muku ingantattun magani over masturbation, wato istimina'i, biya wa kai buƙata. Hakan yana hana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa ko kuma matsalar zubewan ciki bayan watanni baya zama. Muna da ingantattun magani zamantakewan aure tsakanin mace da kuma namiji. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, asma, diabetes, ciwon siga ko hypertension, ciwon hawan jini, hepatitis type A, type B ko type C, ciwon hanta. Muna da ingantattun maganin su insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ɗan kanoma, wato basir mai tsoro ko mai kumbura dubura ko mai zubar da jini.
Ina mata masu matsalar ciwon fibroid wanda yake hana su haifuwa.
Da ma cututtukan da suke damun al'umma.
Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararren injina na gwaje-gwaje matsan matsalarka kan mu baka magani insha Allah. Muna ba da maganin iska ko sihiri ko kuma na tsarin jiki insha Allah.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana karanci, ba zai mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku iya neman mu a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna Lagos Street, fuskar Forestry, daidai junction in Al'amin Dagash, Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa, Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello, El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Ga masu buƙatar mu za ku iya ɗaukar nambar mu ta WhatsApp kai tsaye ku mana magana. Ko kuma za ku iya kiran mu ta nambobin mu kamar haka. Muna tura magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana marhaba da zuwan kowa da kowa.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i.
Wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu, duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya, cikin Shai Plaza, saman beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Ya aka yi kwaɗar Zara? Ya aka yi ka ci amana ta? Yarinyar da nake so na aura shine zaka zagaye ka ce ita kake so?
Kada ka ce kana zargina da cin amanarka.
Ta abin da kake tunani haka ne.
Ban taɓa tunanin cin amanar duk wani wanda ya san ka ba, ballantana kuma kai Haidar. Wannan maganganun naka su ne suke nuna cewa baka san girma da darajar alaƙar da ke tsakaninmu ba.
Kai ka san girma da darajar alaƙa ne?
Ka iya bakinka tun kafin duniya ta ɗauke mu a matsayin masu butulci da amincin da aka daɗe ana ginawa cikin tausasawa.
Namiji ba shi da tabbas.
Babu dalilin da zai raba ni da ita, sai dalili guda ɗaya.
Wani dalili ne?
Mutuwa.
Na daɗe da sanin ki a cikin mafarki na.
Ba za ka same ni ba, saboda ni ba taka bace. Ka bani tabbacin rayuwa da kai na har abada.
Ni zaɓin Zara ne.
Zan aikata abin da baka aikata ba akan Zara. Komai zan iya maka.
Kamfanin Kiyaya Production ke sake gabatar muku da ci gaban shirinsa na Haɗarin So zango na biyu. Hausawa kan ce ranar biyan buƙata ba a bakin komai yake ba.
Ya zama dole ka rabu da Zara idan har kana so ka rabu da duniyar nan lafiya.
Dan girma Allah ki haƙuri kake fushi da ni.
Ka tattara su ku kama hanya ku tafi tun kafin wani abu mummuna biyo bayan ku.
In ban da tsotsayi da kaddara, ba abin da zai kani gidan nan.
Na haƙura da rayuwa da babu farin ciki a cikinsa. Saboda shi kanshi farin cikin ma babu shi.
Tsinuwa ta za ta tabbata a gare ka.
Tabbas idan hakan ta faru mutuwa zan yi.
Kuma dan Allah ka taimake ni ka tabbatar mata da cewa wallahi babu hannuna.
Shine babban maki a gare ki.
Ni fa ina zargin shi, mama.
Babu hannuna akan abin da ake zargi na da shi.
An dake shi, an tuhume shi, amma har yanzu jikinsa bai sauya ba. Za a ga Habib duk inda suka je suka ɓoye shi. Ina takaicin wannan al'amarin.
Ta haukata shi, ta ɗimauta shi, ta galabaita shi, sannan kuma ta saka shi a cikin mawuyacin hali, duk a cikin shirin Haɗarin So.
Me ya shafe ni dan an sace shi?
Muna zargin da akwai sa hannunka a ciki.
Ba zan kwana a nan gurin ba.
Ban ce za ka kwana a nan ba.
Dole ne zan tafi yanzu.
Ya isa ka.
Kar ka sake ɗaga mun hannu.
Ban san magana banzan ka.
Tunda nake ba taɓa wulaƙanta ni ba.
Kuma zai ci gaba da rayuwa akan kuskure.
Dan ka sake ɗaga mun hannu zan karya ɗan yatsanka.
Wannan rayuwar ciki take da ƙalubale, Umma.
Ni ban taɓa ganin ƙalubale irin naka ba, Haidar.
Skandala!
Ko ne ko shi. Me kike nufi?
Zan iya rasa Fatima.
Shin wace wahala masoya ke sha domin cimma muradin zuciyarsu? Amsar ku tana nan a cikin shirin Haɗarin So. Zango na biyu. Labari gami da tsarawa Abba Harara. Ci gaban shiri Anas Adamu Ƙaraye. Sannan ya samu kintsatsen shiri daga mai shiryawa Kabiru Kiyaya.
Wallahi ba za mu zuba masa ido ba.
Na tsorata da al'amarin shi.
Na tsane ka.
Me ya haɗa ka da ƙanwata? Tsautsayi. Ya mutu fa. Baka da tunani ashe zan fasa maka kwanya. Muna cikin wannan yanayin.
Ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Me kake nufin ka ce mu?
Gaskiya za ta yi halinta.
Ke ta wace Zara, kuma ni ma naki ne, ke ma kin sani.
Fatima ta wace ni kadai.
Ka kure na mu hankali mana malamai.
Haɗarin So. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Asabar a tashar Kiyaya Hausa TV da ke kan YouTube. Ku dai kar ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Za mu dawo muku da wani sabon salo a cikin wannan shiri na Haɗarin So.
A tashar mu ta Kiyaya Hausa TV. Mun gode.
Duk abin da kike buƙata a gidan nan, daga magi in kina so ki tambaye ni, siga in kina so ki tambaye ni, kai atta Lipton in kina so ki tambaye ni, yaji in za ki ƙara a cikin abinci ki tambaye ni.
Ki ce har yau bata daina miki abin da take miki ba.
Kullum da sabon tsari da sabon doka.
A ya kamata dai ki nemo mafita.
Ai ban da mafita, shi yasa na kira ki.
In ɗau cikin wata 9 da kwana 9 sannan in bar wata ta zo ta raba ni da ɗana.
Ayye haka za a bar mu, ayye haka.
Don ubanki ne kike ma waƙa?
Yanzu fi sabilillahi hajiya, yanzu ban yi da ke ba, kawai ki ce da ke nake har da zaki.
Me yake faruwa ne?
Ai ba zai yiwu ba.
Shin wanne haƙƙi mahaifiya take da shi akan ɗanta? Shin menene burin duk wata uwa ta gari, musamman idan ɗanta ya samu mata ta gari? Don sanin duk ilahirin haka, tabbas sai kun kasance tare da wannan ƙayataccen shiri mai suna Sanadin Mahaifiya.
Me bambancin gidan nan da akurkin kaji, wanda tun daga takuna na kasancewa ba kai abin arziki ba?
Wato kin manta dokokin da na sa miki a cikin gidan nan ko?
A lokacin ai kawai jinki ne, ke kan kin san ba zan bi dokokin ki ba.
Idan kika yi wasa, zan sa ya miki saki uku taras.
Dama ai auren wucin gadi na yi, me zai ɗaga min hankali?
Wanda na tabbatar da sa hannunsa, Allah sai na ci mutuncinsa ko waye shi.
Sanadin Mahaifiya, turka-turka yayin da mahaifiya ke nuna kishinta karara ga matar ɗanta. Kishinsa take, burinsa take, sannan kaffa kaffa take da shi.
Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba fa.
Na ce ya ku zancen abin nan kin yi shi kuwa?
Ba abin da na tsallake tsaf, yanda ya faɗa haka na bi na yi shi.
Na rantsi da Allah babu inda zan je zama daren daƙam.
Ke har yanzu ai yarinya ce.
Wai wannan kishiyar ki ce?
Ai gwanda kishiya da ƙanwan miji da tai kwantai tana zaune a gida.
Ita kishiya idan aka kore ta gidan uba take kuma.
Shiryawa Mas'udu Rabiu, Sanadin Mahaifiya.
Yanzu ni ban da dama in maka girki ka ci? Sai girkin mahaifiyarka ne zaka ɗauka ka ci, ni ban da haƙƙi kenan a kanka.
Matata ba zaman lafiya, ƙanwata ba zaman lafiya, mahaifiyata ba zaman lafiya. Laifinka ne.
Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare. Sanadin Mahaifiya na nan tafe.
A tare da sabulun Nafisa da kuma turaren Nafisa, muna tare da turaren Iklas Baby Splash, turaren yara jarirai, matasa da 'yan mata.
Sabulun Nafisa yana maganin ƙyazbi da dattin jiki, haka zalika yana sa laushin fata da kyan fata.
Idan na shiga kasuwa, mutane sukan tambaye da wani irin turare nake amfani. Turaren Nafisa shine amsa, domin yana da ƙamshi mai gamsarwa kuma sannan yana hana warin jiki.
Daga cikin tambayoyin da ake mun bayan an kalli shirin Izzar So, wani man gashi nake amfani da shi domin yawaltar gashina? Man gashi na Nafisa shine sirrin. Yana maganin dandruff kuma yana sa baƙin gashi da kuma tsawon gashi. Maza da mata duk za mu iya amfani da shi.
Domin samun waɗannan kayayyaki namu, sai ku kira waɗannan lambobi na dilolin da muke da su a kowace kasuwa da ke faɗin jihar Kano. A kasuwar Sabon Gari muna da Mansur MBI, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Ƙofar Wambai kuma muna da Muktar ɗan kasuwa, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Kurmi kuma muna da Malam Abu na Jinjiri, shi ma sai ku kira wannan lambar. Sannan idan kana so ka zama dila a ko'ina kake a faɗin Najeriya, sai ka tura text a wannan lambar. Adres ɗin kamfaninmu yana nan akan titin Ibadan zuwa Lagos da ke Ogun State. Mun gode, sai kun zo.
Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai ba da ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata da kuma ba da gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi ɓangaren sanyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro, haɗa da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Wannan cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka: 07033651222 ko kuma 08088114467, ko kuma a tura mana da saƙon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan namba kamar haka: 07042224251. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wanda ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 Da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin, da wannan da kake gani, da wannan, da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani ɗin jiɓeɗa a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wani an mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.